Shi ka taɓa jin kafirin da ya tumbatsa ya ce zai za shi sama? Tunda an ce Allah yana son, bari ya ba Allah sama ɗin a yi ta ta ƙare a can. La'alli ablugul asbab asbaba san faɗali ila ilahi Musa wa inni la azunnuhu. Yace ina zaton ƙarya yake, ƙaran jin ga Allah nasa. Kai ya ce ma alimtu lakum min ilahin gairi, ban san kuna da wani Allah ba sai ni.
وقال فرعون يا أيها الملأ ما علمت لكم من إله غيري فأوقد لي يا هامان على الطين فاجعل لي صرحا لعلي أطلع إلى إله موسى وإني لأظنه من الكاذبين.
Kun ji cikar tumbatsa nasa, ya ce babu wani Allah sai shi. Sannan ya ce kuma shine rabbukum al'ala. Sannan ya ce alaysa li mulku Misra.
ونادى فرعون في قومه قال يا قوم أليس لي ملك مصر وهذه الأنهار تجري من تحتي أفلا تبصرون أم أنا خير من هذا الذي هو مهين ولا يكاد يبين.
Saboda tumbatsa ya ce alaysa li mulku Misra, wai Misra nan ba mallaka ta bace, ba ni ne sarkin Misra ba? Yau Misra na nan, shi baya nan. Yayi tumbatsa, yayi tumbatsa, ya ce wai ba tawa bace? Wa hadhihi anharu tajri min tahti, wannan ruwan nan ne karkashi na yake gudana, ƙarƙashin kulawa ta da mulki na da isata. Am ana khairun, wai ni na fa alheri, am hadha allazi huwa mahinu, ko wannan wulakantaccen? Ya nuna annabin Allah, ya ce masa wulakantacce. Wala yakadu yubin, bai ma iya bayani ba. Da ma an jeho masa da gwalagwalai.
فلولا ألقي عليه أسورة من ذهب أو جاء معه الملائكة مقترنين.
Saboda da in kana mulki sai ka sa awarwaro na gwal, ka yi kambin gwal. Sai ya ce wato tun da shi annabin Allah ne, me yasa Allah bai zubo masa da gwal, ya yi awarwaro da gwal, ya yi kambin gwal, ya yi ɗamarar gwal ba? Ya ɗauka wannan gwalagwalan su ne cinyewa. Au ja'a mahul mala'ikatu muqtarinin, ko mala'iku su rako shi, tunda shi annabin Allah ne, to mala'iku su taro shi, su rako shi, saboda isan mulki da takaman mulki. Amma duk da ya gama waɗannan abubuwan gaba ɗaya, sai Allah ya ce faqula lahu qawlan layyina. In ka tashi masa wa'azi, ka bi shi a hankali.
اذهبا إلى فرعون إنه طغى فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى.
Kafin su je wajen mai wa'azin, sai da Allah ya gaya musu wa za su tarar. Yace innahu daga. Duk wata ɗagawa da jiji da kai da isa da fankama da nuna takama, Fir'auna ya kai wannan matsayin. Yace to ku je gurinsa, amma fa ku sani innahu daga. Faqula lahu qawlan layyinan, ku gaya masa magana mai taushi. La'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Mai yiwa ya wa'azantu, mai yiwa ya tuna, ya ji tsoron Allah. Shi yasa lokacin da wani mai wa'azi ya shigo wajen wani sarki, ya ce ranka ya daɗe, na zo in maka wa'azi. Ya ce to na gode, amma na da sharaɗi. Kaga dai duk laifin da nake bai kai na Fir'auna ba, kai kuma duk iya wa'azinka baka kai Annabi Musa ba. Amma kaga Allah ya ce Annabi Musa ya tausasa masa, to ka tausasa min nima, in ba haka ba sai in sa a daure ka. Sai ce to ta ina za a fara kenan? Yawwa, kai min da taushi, na ji ba taushi daure ka zan yi. Saboda kaga dai duk laifin da kake gani na bai kai Fir'auna ba, kai kuma duk iya wa'azinka ba kai Annabi Musa ba. Amma da Allah ya aika Annabi Musa ga Fir'auna, sai ya ce bi shi a hankali. Sai ma ka bi ni a hankali. In kai mun haukanka na masu wa'azi, sai maka haukanmu na masu mulki. A yi ta ta ƙare. Saboda haka kaga sai ya san ta ina zai fara. To saboda haka wannan shine tsari da.